Amma dai wanda ya rayu a Najeriya ce wai Kiristoci ake kashewa, ba ma Najeriya adalci ba, ba ma Najeriya adalci ba. Nan duka mu na 'yan Zaria ne. Ban tunanin an yi wata 6 ko 7 ko 8. Mota ne 18 seater ta tafi Plateau. Plateau garin arna ne, garin Kiristoci ne. Ko da ne wani shaka tafi ya ce a daina ce mai Kiristoci arna ko? Allah ya ji kan Sardauna. Ya ce dun fa an ne fa an ne kake. Saboda haka to ku yi haƙuri, garin Kiristoci ne, amma fa don anna anna kuke. Sun tashi daga nan Basawa ne, wannan sanannen abu ne, har yanzu ke sun na kotu. Ko ba zai yi a dake ka a hana ka kuka ba. Ɗaura aure kawai suka je. Da na sawwara sai na ce wannan fanni da kai duk muna iya tsintan kai a cikin wannan yanayi din. Me laifin ka din ka tafi ɗaura aure? Amma suka yi missing ɗin hanyar da ya kamata su bi, hakan na aka sanya wuta. Ku lura da irin wannan mummunan kisan. Kai Donald Trump, kana ina aka yi wannan? Baka ganin ma idan ka bane? Ka san ƙarya kake ka ce baka sani ba. Saboda technology na yanayi da aka tsinci kai. Wuta suka sanya suka hana kowa ya fito. Wanda ya fito za su yi gunduwa gunduwa da shi kuma su mayar da shi. Wanda hankali ya tashi matuƙar gaske, suka ƙona motar, suka ƙona mutanen. Kuma a yanayin Najeriya da muke raye ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. An yi irin wannan ba iyaka. Ana da Yelwan Shendam, an yi abin da aka yi, an yi abin da aka yi a Numan, an yi abin da aka yi a Zangon Kataf, an yi abin da aka yi a Kafancan, an yi abin da aka yi a malamin. Ana lissafin irin wannan ba zai iya lissafuwa ba. Duk inda anna suka fi musulmi rinjaye sai ka ga mu aka kashe. Duk inda musulmi suke da rinjaye za ga anna ba a taɓa su. Shekara nawa Wusasa take a Zaria? Wallahi ko barazana ba a taɓa yin ma Wusasa ba. So aka kai shugaban Amerika ƙarya kake yi,